Hassan Makeup ya fita shi ma zindir tsirara a cikin banɗaki yana shafa wa zarmalulinsa sabulu. Inna lillahi.
To wai ku dan kutumar uban ku ma ni wai da kuka wai raina ni kuka wai da kuka in kuka tashi.
Aiki ya biyo ta kan Hassan Makeup, shi ma an bankaɗo bidiyonsa. Mai wushirya ya shiga rikicin nuna tsiraici. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine aiki ya biyo ta kan Hassan Makeup shi ma, inda a halin yanzu wani faifan bidiyonsa yana wanka ya bayyana a shafin TikTok. Lalle yanzu haka ana ta ɗauki ba daɗi da Hassan Makeup, domin kuwa a faɗarsa cewa shine da kansa ya bayyana wannan bidiyo. Amma kuma sai dai akwai wani ɗan TikTok da ya sharhi kan wannan lamari, inda ya ce ƙarya yake like ta yi, amma yanzu ya fito ya dinga cewa ai shi ne ya bayyana bidiyon, wanda hakan kuma bai dace ba kwata-kwata. Lalle Hassan Makeup da ya bayyana cewa bai damu ba ko ma mutum ya bayyana bidiyonsa, domin ko bai ga abun gani a jikinsa ba kwata-kwata, har ma mutum ya ce zai ji daɗin kallon bidiyon. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Hassan Makeup ya fita shi ma zindir tsirara a cikin banɗaki yana shafa wa zarmalulinsa sabulu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abin yan midiya suka koma kenan. A'a, ni ma ban sami bidiyon ba, amma an tura mun hoton, rabin hoton gashi nan a banɗaki yana wanka yana ta murza zarmalulinsa shi kaɗai a ciki. Na san kai kana da bidiyon, da Allah a tura mun shi. A karmi haka.
Dan asara tsine ne, Allah tsine ma albarka. Kai yanzu dan Allah da kai yanzu a jikina me zaka kalla jikin namiji dan uwanka dan luwa da tsinan ne ka ta kanka sai da ka gani tsinan uwarka ba ne nawa ba. Bidiyo ne na dora ta ko baran ira su dora kaya na dora kaya na dan ina ra'ayi ni ne bidiyo ta bidiyo na shekara ta 2 na dora kaya kuma dan ina ra'ayi na dora ta kuma ga ta nan bar dora uban kowa ya kalla ma tun ma kan a sha min kai da kira. To kaga bidiyon ka ci kanka, ka ci kanka, sai dai ka ci ubanka, sai dai ka ci ubanka, ubanka da dan luwa dan sai dai ka ci shi. Ni na hi ƙarfin ka wani tunda ban taɓa bai tunda uwa ta yin dan mai cin tsinin gutsun wal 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 ka bidiyo ni dora kana da kaina, ni dora bidiyo ta da kaina. Dan haka salamun kaulin a ci kai a sha bakin ruwa. Tuf salamun kaulin ba san ba irin ka mai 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 tsinan ne. Kai yanzu inda kenan da bidiyon ta ma sai kalla. Me za kalla a cikin namiji dan uwanka? Kai dan ne a rai ta yi. Kuma sai annabi shi barka shi in gaya maka. Mu yan Nijar muna da amana, muna da wanga. Wace mace ce zan tura mata bidiyo ma in ma na tura ma in ma na tura mace mace ce zan tura mata bidiyo ta yi posting ina? Babu, muna da amana. Shi ita karan kanta na ban sunan shi na Babiyana da na ban sunanta na Hafsa. Ni aka fara turo ma in gaya maka nace ba daidai ba ne ba. Ka ji in gaya maka in baka sani ma ka ji da kyau. To ko bidiyon da na dora ni na dora kana duk mai san ganin ta gashi nan bari in yi tagin kin bari in yi tagin kin kwanta duk mai so shiga nan gurin ya kalla na dora kana da kaina dan ina ra'ayi na dora kayana. Kuma ni ba dan iska ba ne ba. A ba dan iska ba ne ba. Ban da bakin uwa ko ban na uba. Tsinannu da Allah ya tsine musu albarka. Dan asara kawai. Dan asara, dan karuwa, dan kuturwa, dan karuwar ƙauye. Gaskiya maganar hawa lef ba nata ba ne, OBC yana da mutunci. Ai albishirin ki Sadiya, albishirin ki ƙawata, hakkin sa yau na kama sunan ki Madam Bestas ake cewa ko menene. Jiya dai mun sha hira. A jiya mun sha hira ko banza mun yi apple bidiyo har da Bestas ke. Allah ubangiji kashe ki a gidan Bestas, wallahi Allah kashe ki. To shine mutane ba su taso. Sadiya ni na ga kamna jiya. Haka yake kaunarki, to Allah ubangiji kashe ki a cikin gidanki. Albishirin ki Sadiya, mu kin ga ba wai gorin ba gorin ban sunan shi ba gorin ba gorin mutunci ba ne zan yi muku ku yan Najeriya. Mu kin ga da mu a nan Niger ne, wallahi wannan abin babu yanda za a yi a yada shi. In hakan ta kasance ma abin alakiya ba baki na ba, wallahi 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 babu yanda za a yada shi. Yanzu ki leƙa ki gani na wajen Babiyana, na wajen Babiyana, Babiyana ki saurare da kyau ki ji wannan ku zancen ki ji ni. Babiyana wannan zancen na rantsi da Allah da nake yi miki, wallahi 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 bidiyon ki, bidiyon ke Babiyana ni aka fara cewa za a tura ma. In kina so in kunna voice, in kina so kuma in tura miki, kuma in kina so ga kin ga mutun kin ga wanda ya gaya min nan kin gan shi. Da zaman da muna hirra shi ya ce mana ke shi ne wanda ya turo bidiyo kan mutane, ya ce wannan ya ce inda ina sake ai mutane na gani ana ta zage shi, ana cewa da fita da fita wane ne ana zage shi, ana cewa wallahi ba laihin shi ba ne. To barka shi ga wanda ya tura, wanda yake tura bidiyo kama mace ci ba shi ba ne ba, ana shan jinin shi ana zagin shi.
Sadiya Haruna an sha jininta ita ma dai Babiyana ake cewa Babiyana ita hudda bidiyon ki. A ina ta ga bidiyon wannan? A ina ta ga bidiyon wannan? Wannan bidiyon tun cikin azumi taki bidiyon ki tun cikin azumi aka so a tura ma Sadiya Haruna. Sadiya Haruna ta ce ko da sunan wasa. Na mishi magana na ce mishi tsaki in kunna miki WhatsApp din abin da na ce. Na rantsi da girman Allah tsaki shi abin da na ce. Sadiya Haruna ta ce ko da wasa ce ka saki a turo mata bidiyo, amma da ƙarshe Babiyana Sadiya Haruna ku zo ku saka mata da wannan abin ke cewa wai Babiyana ita sai Sadiya Haruna ita zo ta saki bidiyon ki akan me ta saki bidiyon ki bana Babiyana dan maganin da me yasa ku tsaya ki da voice din da zan kunna. Na rantsi da izini sattin na Qur'ani tun cikin azumi gashi nan zan kunna muku shi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya fa ya shiga rikicin nuna tsiraici na 'yan matan TikTok da ake ta fama da su a yanzu. Idris Mai Wushirya dai ya bayyana cewa duk wata wadda take nuna bidiyon tsiraicinta to wallahi ta ji tsoron Allah, da kuma sauran wasu faɗace-faɗace da ya yi wa matan TikTok ɗin baki ɗaya. Idris Mai Wushirya dai ya ce lalle bai ji daɗi ba irin yadda manya-manyan 'yan TikTok ke wasan abubuwa wanda hakan bai dace ba kwata-kwata. A ganki da mutunci ya fi da a ganki da rashin mutunci, domin ko rayuwar 'ya mace ƙalilanci. Da sauran dai wasu bayanai da ya yi gaba ɗaya. Lalle ya bayyana cewa mutane su ji tsoron Allah da kuma 'yan TikTok, duk da ma an san shi dama Mai Wushirya ya jima yana ba da fatawa a TikTok. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku yadda Mai Wushirya ya yi wa matan TikTok kaca-kaca. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To wai ku dan kutumar uban ku ma ni wai da kuka wai raina ni kuka wai da kuka in kuka tashi da abu ya fita ba wanda ake fara turowa, kusan in ban zo a na 10 ba zan zo a na 20. A farko nake zuwa ta abin da za a turo na tashin hankali, wato ga iyalai na, wato ga shaidan ko. To ko Fir'auna ne ya dawo yanzu yayi da yawa yayi sati yana yi manta da dan bala'i dan asara za a yi. Bare ku banza a banza. Ba kun ki ku dinga sallah ba? Ba alfahari muke ba, amma sallah tana rage wa mutane abubuwa da dama. Kun yadda da bariki wai to ku don kutumar ubanku in ba ku bauta wa Allah ba, me kuke wa Allah da za ku kare shi da wani abu? In fa kun yi ba ku kare shi ba, haka in kun yi ba ku rage shi, in ba ku yi ba kai ba ku rage shi ba. Kun zama kamar ƴaƴan naka, ƴaƴan masara ana goyon ku kuna gemu. Wallahi ni duk sanda za a ce wani mummunan abu ya faru ne a irin wannan social media, ba wai cika baki ba, astaghfirullah ya Allah, amma dai ana son kiyayewa. Addini ma ya bamu wannan makamin na kiyayewa. Wallahi daga lokacin na gama WhatsApp, a ce an dai saka min irin wannan abun, ko WhatsApp ba zan ƙara yi ba. Shine kadai zai sa a manta da wa'annan babukan nawa. Ba wai ku zauna ku dinga cewa wai ku sai kun yi kaza sai kun yi kaza ba. Ya kuke roshin? Ya kuke roshin? Yanzu me wace amsa ku ba iyayenku da ƴan uwanku da duniya baki ɗaya da ubangijin da ya halicce ku? Kuma ku nace ku ce ku sai kun yi social media, sai kun yi trending, ai ta da muku da bidiyoyinku. Allah ya shirye ku in kuna da rabon shiriwa. Ni kam dai yau kun cuce ni. Kowa in ya gani sai ya ce wai iyalaina wai an sako su. Allah ya mana magani. Gindi kun ɗauke shi kamar sarƙa, kamar saka sarƙa gindi ku ɗauke gindunan ku. Tsuliyoyin ku ba su da wata rana a gurin ku. Yanda ka san na fef haka kuma da ita yanzu. Wallahi na fef ma ya fi ta wahalar samu. Illar ma a ce an yi kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ban sani ba. Ban san, I don't know, ban ma san ta ina zan fara in ce muku bayani ba. Haka muka yi da ku? Namiji ya kira ki video call, ki tura masa bidiyo, kai ki daga, kina nuna masa tsiraicinki, yana miki screen recording. Ko kuma ke kika ɗauka abin ki tura wa namiji saboda zai baki kuɗi? Eh, ba ku da hankali ne? Namijin za ku ɗauki wannan yardar ku ɗorawa? Mazajen da ga sunan auren su kai ma sai sun gasa ma aya a hannu, kullum haka kuke cewa namiji ba ɗan goyo bane, sannan ku zo ku dinga goya masifa da bala'i. Yanzu me kuke so yanzu? Ni yanzu a ƙungiya ta yan kwalta me zan ce? Kwana biyu wallahi tallahi zuba ta yi shiru, ta yi likimo, ta sa ido ana ta sa ido tana ganin mu abu yana ta dawowa kaikayi kuma kan mashekiya. Allah ya mana maganin wannan musiba. Allah wallahi kun cutar da ni. Wallahi kun cutar da ni. Gashi dan masifa yanzu kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me za ku ce wa iyayenku? Na rantse da tsarkin mulkin Allah, duk wurin da bidiyon abun kunya ya faru da ni, na rantse da Allah har WhatsApp na gama yi.
Ba wai ina astaghfirullah ban ce insha Allah, saboda ni bari ku ji in ga muku a rayuwata ko na rantse da Allah du kai Allah dai kaddara ce tana kan kowa, amma akwai sake. Shi yasa ake so ka riƙe sallah, salati kai sallan nan guda biyar, kamsu salawat ka riƙe.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa aiki ya biyo ta kan Hassan Makeup, shi ma an bankaɗo bidiyonsa a halin yanzu, inda ya je can ya yi ido zuru-zuru. To sai dai kuma abin mamaki shine Hassan Makeup ya fito bayanan nasa a TikTok, inda ya bayyana cewa wallahi wallahi shine wanda ya fito da bidiyon, kuma shi ya bayyana bidiyon ɗinsa da yake yin wanka, domin kuwa wannan bidiyon a faɗarsa ta fi shekara 2. Duk dai kun ji daga bakin Hassan Makeup. Kana kuma kun ji cewa Mai Wushirya ya shiga rikicin nuna tsiraici a halin yanzu, inda jama'a da dama suka ce Mai Wushirya ya kyauta a halin yanzu, domin kuwa ya yi wa 'yan matan TikTok faɗa da su daina bankaɗe-bankaɗen da suke, domin kuwa bai da amfani. To masu sauraro, a nan muka karkare labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, da kuma alaman ƙararrawa. Ku huta lafiya.